الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد. معشر المسلمين، إن إطعام الطعام لمن أعظم القربات. يقول الحق سبحانه: فلاقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة، وفي رواية فك رقبة أو أطعم أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. هذا. وإذا نظرنا إلى ما سبق ذكره يتبين لنا أن من أوجب الواجبات علينا وأحب الأعمال إلى مولانا إطعام الطعام وإشباع الجائع وقضاء حاجة المحتاجين، لا سيما القرباء من الأصول والفروع. وقد يكون إطعام الطعام واجبا على ثلاثة أصناف من الناس. الصنف الأول: الأمراء والرؤساء وقيادة الناس. قال صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام مسلم عن ابن عمر رضي الله عنه: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته. ولا شك أن من حق الرعية على الراعي أن يسهل لهم ما يكون به قوام حياتهم من طعام وشراب. يقول عمر بن عبد العزيز: لو عثرت بغلة في العراق لسألني الله أو لسألني الله تعالى عنها: لم لم تمهد لها الطريق يا عمر؟ الصنف الثاني: الأغنياء الذين آتاهم الله من فضله. يقول تعالى تقدست أسماؤه وصفاته: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إلخ. الصنف الثالث هم المتوسطون في الرزق الذين قال تعالى: الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. وقال: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. وقال: فاتقوا الله ما استطعتم إلى آخر الآية. ‘Yan uwa musulmi masu girma, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad dan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 24 ga watan Turawa, watan uku, shekara ta 2022 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin al-Ghifari, da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Huɗuba unwanin ta ko takenta shine wato falalar da ke akwai a cikin ciyar da abinci, musamman kuma a cikin watan Ramadana. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta farin jakada Muhammadu ɗan Abdullahi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, da alayensa da sahabbansa da duk wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu albarka, ina yi ma kaina wasiya, ina kuma yi maku wasiya cewa mu ji tsoron Allah. Mu sani tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri.
Kuma mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da ke zahiri da abin da ke ɓoye, yana sane da abin da ke saman ƙasa da ma abin da ke ƙarƙashinta. Ya ku uwa musulmi, haƙiƙa daga cikin ni'imar Allah da baiwa da ya yi mana, da ni da kai da ke da muke raye a daidai wannan lokacin da nake magana, shine da ya ƙaddara mu cikin waɗanda suke rayayyu a halin da muke ciki yanzun yanzun nan. Ta yadda akwai da yawa daga cikin bayinsa waɗanda ya karɓi rayuwarsu a shekarar da ta gabata, rana irin ta yau, lokaci irin wannan da muke magana nake yi, kake ji ko kike ji, to su ma suna raye a wannan lokacin. Amma yau ba su doron ƙasa, sun koma zuwa ga mahaliccinsu. Kamar yadda ba su yi gaggawa ba, mu ma kuma ba mu yi latti ba, muna nan zuwa. Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Don haka ba ƙaramar ni'ima ba ce da baiwa Allah ta'ala ya rayar da kai ka ga zagayowar wayannan kwanaki masu albarka na watan Ramadana, kwanaki da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓar tuba daga bayinsa, kwanaki ne da Allah ta'ala yake yin jin ƙai da rahama ga bayinsa. Wa'innan kwanaki su ne kwanakin watan Ramadan. An shar'anta mana ibadoji masu yawa, nau'uka daban-daban a cikin wannan wata mai alfarma. Daga cikin wa'innan ibadoji akwai azumtar shi watan kansa, wanda ita ce ibada mafi girma kuma jigo a cikin wannan wata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Suratul Bakara. Sannan kuma akwai ƙiyamun laili, kama daga abin da yake da alaƙa da tarawih da kuma tahajjud da kuma abin da ya shafi ciyar da abinci, karatun Alƙur'ani tare da tadabburi na ma'aninsa, da kuma wato fitar da zakka ga wanda dama ƙila wannan lokacin da yake bayar da ita, da kuma abin da yake da alaƙa da zakatul fitri da sauran ibadat na itikafi da sauransu. Hakika mu sani, ya ku uwa musulmi, daga cikin ibadoji mafiya girma da ake gabatarwa ko ake aiwatarwa a cikin watan Ramadana akwai ciyar da abinci ga miskinai da kuma mabukata. Kai balma yana daga cikin ibadoji mafiya girma generally qatibatan wa'inda addinin Musulunci ya ba su muhimmanci kuma ya kula da su, shine ciyar da abinci ga mabukata, tallafawa gajiyayyu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Wannan yasa farko-farkon wato saƙo muhimmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar tun a garin Makka, a lokacin ma da ake wato ƙoƙarin isar da saƙon Musulunci a ɓoye, a daidai lokacin da daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani bawa guda ɗaya, sai kuma mutum ɗaya wanda yake da absolute freedom, yake da alhurriyatul mutlaqa, su kaɗai ne suka yi imani a wannan lokacin. Amma tattare da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi, sahabi Amr ibn Abasa ya ce, "Ya Rasulallah, me ake nufi da Musulunci? Me definition, me ta'arifi na Musulunci?" Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Tibul kalam," wato daɗaɗa zance, wato lausasa magana, yin magana mai kyau ga mutane da kuma kwantar da kai a yayin isar musu da saƙo. Abu na biyu, ciyar da abinci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira ya koma garin Madina, Abdullahi ibn Salamin, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yana faɗa cewa daga cikin abu na farko da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa shine yake cewa, "Ya ku mutane, ku yaɗa sallama a tsakaninku, sannan ku ciyar da abinci wa tsakaninku ga mabukata da masu ƙaramin ƙarfi da kuma gajiyayyu, sannan ku sadar da zumunci, ku yi sallah a cikin dare lokacin da mutane mafi yawansu suke yin barci. Idan kun yi haka, za ku shiga aljannar Ubangiji tare da cikakken aminci." Wannan hadisi, kamar yadda muka sani, yana da tsawo ƙwarai da gaske. Hadisi ne da yake ba da ƙissar wato tambayoyi da Abdullahi ɗan Salam ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da sanya sharuɗa cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsoshin tambayoyin nan, to haƙiƙa zai musulunta.
Kuma ya zo ya wa'innan tambayoyi. Tambayarsa ta farko ya ce, ya Rasulallah, wato wata alama ce mai girma daga cikin alamomin tashin alkiyama da za ta fara bayyana? Abu na biyu, menene abincin da 'yan aljanna za su fara ci? Abu na uku, me yasa idan aka samu kusanta ko kusanci tsakanin mata da miji, ɗa sai ya kama da mahaifiyarsa a wasu lokuta, a wasu lokuta kuma sai ya kama da mahaifinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haddathani bihinna Jibril alaihi salam. Yanzu nan mala'ika Jibril ya bani amsoshin wa'innan tambayoyi naka guda uku. To bayan an gaya mashi amsoshin tambayoyin da kuma abubuwan da suka faru, ya musulunta, sannan ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Yahudawa domin ya tambaye su waye Abdullahi ɗan Salam, meye matsayinsa. Sannan kuma ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama ya ɓuya a wani wuri domin ya san halinsu, har dai abin da ya faru ya faru. Hadisi ne dogo, mun sha karanta shi a wajaje daban-daban, musamman a cikin littafinmu na Hadal Habib Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Almuhimma abin da nake so mu kai zuwa gare shi, point din shine yake cewa wallahi daga cikin magana ta farko da na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, wato shine cewa ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci. Ya ku bayan Allah, mu sani ciyar da abinci da kuma ƙosar da mai jin yunwa ibada ce mai girma ƙwarai da gaske. Haƙiƙa da yawa za mu ga cewa wasu ma ba su ji a jikinsu cewa bayar da abinci wata ibada ce mai girma, amma kuma sakamakonta babba ne. Wannan yasa addinin Musulunci ya ambace ta ko kuma ya kasance yana ɗauke da bayani akan wannan ɗabi'a ko alama mai girma wadda ake gane ayyukan alkhairi, shine ciyar da abinci. Sahabi mai girma, khalifa na biyu daga cikin khulafa'u ar-rashidin, Umar al-Faruq, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa na tambayi Annabi ko an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulallah, wani aiki ne mafi alkhairi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka sanya farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwanka mumini, sannan kuma shin ka ƙosar da shi ne daga yunwa da yake ji? Ma'ana ta iya yiwa ya tsinci kansa a cikin yunwa, sai ka ba shi wani abu da zai ƙosar da shi, ko kuma ka suturce al'aurarsa, ka gan shi yana buƙatar sutura, imma dai sutura ta ma'ana wadda take hissiya ko kuma sutura bi ma'ana wadda take alma'anawiyya, ko dai a zahiri ko kuma yana cikin wani yanayi, wata damuwa, wata fitina, sai kai ƙoƙarin rufa mashi asiri ko kuma ka biya mashi wata buƙata wadda ta zo ta tsaya mashi a maƙogaro ko a maƙoshinsa, ya kasa yadda zai yi da ita, ya kasa zaune, wato ya kasa tsaye. To wannan shine aiki mafi alkhairi. Al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Dan haka ciyar da abinci ga masu azumi kuma wa'inda suke suna cikin buƙata, kai da ma wa'inda ba su da buƙata ɗin, inda za ka same su ka ciyar da su, wannan ibada ce mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana fada cikin hadisin da al-Imam Tirmidhi, Abu Isa at-Tirmidhi ya ruwaito a cikin Sunan nasa, hadisi mai lamba 812, cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, wato ya bashi abin da ya yi buɗe baki, to yana da sakamako irin na mai azumin, sai dai ba za a taɓa wani abu ba, ba za a tauye wani abu ba daga cikin sakamakon shi wanda ya yi azumin. Kenan za a bashi ladar shi complete, sannan kuma kai ma za a baka lada makamanciyarta. Ya ku yan uwa musulmi, hakika ciyar da abinci da kuma wato ƙosar da masu jin yunwa da taimaka masu yana da fa'idoji masu yawa. Daga ciki akwai fa'idoji guda uku da za mu dunƙule su a taƙaice. Abu na farko, ciyar da abinci ga mabukata yana tunkuɗe ma bawa musiba da kuma fitintinu na zamani. Akan fa'idantu da wannan a cikin ƙissar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na abin da ya faru lokacin da ya haɗu da ko ya ga mala'ika Jibril alaihi salam a cikin kogon nan, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minina radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, take cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ga mala'ika Jibrilu, abin da ya faru ya faru.
To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, wato sai ya kasance yarjufu fu'aduhu, zuciyarsa tana rawa, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tsoro. Fadakhala ala Khadijata binti Khuwailid, ya shiga wajen matarsa, ɗakin matarsa Sayyidatuna Khadija ‘yar Khuwailid, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, yake cewa da ita: "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni." Wato fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-rau'u, sai suka lulluɓe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da suka ga yanayin tsoro da razani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikinsa ya ragu ko ya tafi. Sai Khadija take cewa da shi: "Me ya faru?" Sai ya ba wa Khadija labarin duk abin da ya faru, ganin mala'ika Jibrilu da ya yi da kuma matse shi da ya ce masa da shi "Iqra, iqra" har sau uku, yana ba shi amsa yana cewa "Ma ana bi qari'in", har dai ƙarshe mala'ika Jibril ya ce "Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq", har zuwa ƙarshen wa'innan ayoyi guda biyar, wa'inda su ne al'ayatul uwal wanda suka sauka a ta fuskar abin da ya shafi wahayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk ya bata labari, sai Sayyidatuna Khadija ta ce: "Kalla", ta ce: "A'a, sam sam, wallahi ina rantsuwa da Allah, ma yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba ya taɓar da kai. Innaka latasilir rahima, domin wa'insu ɗabi'u da halaye da ka siffantu da su da kake da su. Abu na farko, kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal, sannan kana ɗaukar nauyi wanda mutane ba za su iya ɗauka ba, nauye-nauyen mutane, wa taksibul ma'adum, abin da mutane suke ganin it is not possible, amma kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kakan nemo wannan abun, abin da ake ganin baya yiwuwa ko baya samuwa, it is beyond imagination, kwakwalwar ɗan adam ma ba za ta iya sawwara cewa abu kaza ya faru ba, ko kuma al'umma sun samu alkhairi iri kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki tukuru ya nemo wa mutane wannan alkhairin. Idan kana so ka gane wannan, karanta abin da ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sasanci tsakanin Ƙuraishawa a wajen ɗora dutsen Hajarul Aswad. Ai mutane ne da yawa, amma tunaninsu ya toshe gaba ɗaya, suna ganin sai dai a yaƙi juna. Wannan ya ce shi ya fi dacewa, wannan ya ce shi ya fi dacewa, wannan ya ce shi ya fi dacewa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu: "Ai abun mai sauƙi ne, ga hanya mafi sauƙi." Sai ya shimfiɗa mayafinsa, ya ɗauki wannan dutse da hannayensa masu albarka, salawatu rabbi wa salamuhu alai, ya ɗora a kan mayafin nasa. Sannan ya ce to su kawo representatives, wato kowace ƙabila, tunda Laraba suna da butun, wannan ku kawo naku, wannan ku kawo naku, wannan ku kawo naku. Sai kowane gida, kowane family suka kawo wanda zai wakilce su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To kai kama nan, kai kama nan, kai kama nan." Sai aka ɗaga wannan dutse har sai da aka je da shi daidai saitin inda za a ɗora shi a inda dutsen yake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan dutse da hannayensa masu albarka, sai ya ɗora a bigiransa. Ba shi kenan rikici ya ƙare ba? Amma fa a lokacin sun zare ta kubba za su yaƙi juna. Wannan yana cewa ana a haƙƙo biha, wannan yana cewa ana a haƙƙo biha, wannan yana cewa ana a haƙƙo biha. Kowa yana ganin shi ya fi dacewa, family ɗinsa su suka fi cancanta da ɗora dutsen Hajar al-Aswad. To take cewa wa taksibul ma'dum, kana nemo abin da ana ganin baya samuwa, amma za ka nemo wannan alkhairi ka kawo mutane. Sannan kuma wato wa taqri dhayf, kana yin abinci na liyafa ga baƙi. Sannan kuma wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, kana ba da gudunmuwa da taimako kan al'amurra wanda suke na gaskiya. Don haka duk wanda yake wa'innan abubuwa, Allah ba zai tabar da shi ba, Allah ba zai kaskantar da shi ba. Mahallin shahid ko almahallu shahidu, in ji malaman nahawu, ka san ba su da sauƙi. Almahallu shahidu wato shine inda take cewa wa tut'imu ta'am, kana me? Kana ciyar da abinci. Abu na biyu daga cikin fa'idojin da ake samu a cikin ciyar da abinci shine wato ciyar da abinci sababi ne na shigar mutum aljanna. Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu yana cewa na ce Annabi, na ce: "Ya Rasulallah, ka bani labari dangane da wani al'amari wanda in ne riko da shi zan shiga aljanna." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Na farko, ka ciyar da abinci.
ga mabukata, ka bayar da abinci ga mutane, sannan kuma in za ka bayar, ka bayar da abin da kake da buƙatar sa kai ma, sannan ka sadar da zumunci, ka yi sallah ta dare mutane suna barci, to ka gama samun lasisi ko tikitin shiga aljanna, kamar yadda wannan ya tabbata a cikin Shu'abil Iman na al-Imam al-Baihaqi. Fa'ida ta uku, Allah ta'ala yakan tseratar da mutum daga wutar jahannama, sannan kuma ya tseratar da shi daga abubuwa masu firgici da razani da za su faru a ranar tashin alkiyama, irin abubuwan nan da Allah ta'ala yake cewa yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, har zuwa ƙarshe abin da Allah ta'ala yake cewa fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. To wa'innan ahwal, razane-razane, abubuwa masu tsoratarwa na ranar tashin alkiyama, Allah ta'ala zai tseratar da mutum daga gare su idan har ya siffantu da siffofi na ciyar da abinci. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa dangane da siffofin al'abarar a nan duniya cewa daga cikin halayensu da ɗabi'unsu shine wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci alhalin suna son shi, ba wai sai sun gama ci sun hantse ba, sun ji no more space, ba inda za a saka, sai a ce kai almajiri zo ka ɗauka. A ba haka ake nufi ba, ana nufin suna son abincin, a haka suke ciyar da shi lokacin da yake fresh, lokacin da suke wato a kwaɗayinsa ko kuma suke sha'awarsa, lokacin da suke sha'awar abincin, a lokacin suke ciyarwa. Suna ciyar da miskini, suna ciyar da maraya, suna ciyar da wanda yake a matsayin wanda aka kama ko kuma wanda baya da ‘yanci. Sannan kuma zaka ji suna cewa abun sani kadai, innama adatul hasr wal qasr, abun sani kadai, sani dai kadai, nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne domin neman yardar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu nufin samun wani sakamako a wajen ku ko wata godiya, ko ku gode ko kar ku gode, mu dai mun gidan Allah. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, muna jin tsoro, hakika muna jin tsoro daga Ubangijinmu wani yini wanda yake wanda baya da kyan gani, abusan baya da kyan gani, wato qamtariran, wanda yake kuma mai tsanani, wanda yake mai firgici. Don haka sai Ubangiji ta'ala ya ce fawaqahumullahu sharra dhalikal yawm, sai Allah ya tsare su, ya ba su prevention da protection daga sharri, wato fitina da azaba ta wannan yini, da tsoraci da firgici da ke akwai a ranar tashin alkiyama. Walaqahum nadratan wa surura, Allah ta'ala ya sadar da su da fari, wato haske a fuskokinsu, da kuma farin ciki da murna. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, ya ba su sakamako a bisa haƙurin da suka yi wajen bin Allah da ciyar da abinci, ya ba su aljanna, sannan kuma aka sanya masu sutura ta alharir. Sannan kuma wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha alal ara'iki, suna kishingida a cikin aljanna akan wasu irin kujeri ko kujeru na sarauta na mulki, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Wasu malamai suka ce suna cikin yanayi wanda yake conducive weather, ba zafi ba sanyi, ko kuma ka fassara shi la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba za su riƙa ganin rana a cikin aljanna ba, ba kuma za su ga wata ba, har dai zuwa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata na abin da za su samu na rahama a cikin wa'innan ayoyi masu albarka. Da haka ya ku yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya zargi mutane daga cikin wa'inda suka tsinci kansu a cikin wutar jahannama bayan sun shiga cikin wutar saƙar, yake cewa me ya shigar da ku a cikin wutar saƙara? Suka ce ai ba su kasance, lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masallata ba, wa lam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, suna kutsa kai, suna maganganu cikin abin da yake na addini, cikin shara'i'u addiniya, wato shara'i'u din, su yi magana kan kaza, su soki kaza, su soki kaza, su ce wannan akwai kuskure, wannan akwai kaza, wannan akwai kaza, wannan dokar ta saba wa hankali, wannan ba adalci da sauransu. Bayan kuwa ka'ida shine fasallim fa fit taslimi kullu salamatin wa fil khawdi kullu sharri mimman ta'ammala. Abinda ake buƙata total submission to Allah subhanahu wataala, kawai ka miƙa wuya cikin duk abin da Allah ya faɗa.
Duk abin da Allah ya ba da umarni. To amma su sai ya kasance ba haka suke ba, suna kutsawa, suna maganganu, ƙarshe sai wannan yasa suka tsinci kansu a cikin wuta. Allah ta'ala ya tsare mu. Amma in muka kula, daga cikin manyan laifuka, lam naku ko wa lam naku nut'imu al-miskin, ba mu kasance muna ciyar da abinci ga mabukata ba. Al-Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga sahabi Abu Hurairata, Allah ta'ala ya kala yarda da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika tabbas Allah madaukakin sarki zai ce da bawa ranar tashin alkiyama, ya kai bawa nawa ne, na nemi ka ciyar da ni, ka bani abinci, sai ka ki ciyar da ni. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji, ta ya zan iya ciyar da kai? Ai kai baka ci baka sha, ya Ubangiji. Ai ya Ubangiji, kai ganiyun hamidun khaliqul khalqi kullihim bi ilmin kadhakum qaddara al kull muzzala. Ai Allah, kai ka wadatu, kai ka halicci bayi, kai kake musu kaza, kai kake musu kaza. Ya Ubangiji, ya zan ciyar da kai? Sai Allah ta'ala ce, baka san cewa ranar kaza, lokaci kaza, wane ya nemi ka taimaka mashi da abinci sai ka ciyar da shi ba? Baka san cewa da ka bashi abincin ba da za ka samu sakamakon a wajena? Sai Ubangiji ya ce da bawan, ya kai bawa, na nemi ka shayar da ni, ka ki shayar da ni. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji, ta ya zan iya shayar da kai alhalin kai ne Ubangijin halittu, Ubangijin talikai? Sai Allah ta'ala ya ce, baka san cewa lokaci kaza, ranar kaza, wane ya nemi gudunmuwa da taimako, ka bashi wani abin sha ko ka bashi wani abu da zai yi kaza da kaza, sai ka ƙi yi masa ba? Ashe da baka san cewa da ka yi haka da ka samu sakamakon a wajena ba? Ya ku yan uwa musulmi masu girma, hakika mu sani cewa ciyar da abinci ga mabukata ba wai dole sai cikin Ramadana ba, to ballantana kuma cikin watan Ramadana, ibada ce mai girma da Ubangiji yake alfahari da ita. Idan kana so ka gane wannan, ka koma cikin Suratul Balad, da Allah ta'ala yana bayani akan wasu al'amurra masu girma, sai ya ce falaqata hamal aqabata. Ina ma a ce wai me ya hana shi bawa ya kutsa kai, ya yi iktihami, yayi wato yayi sadaukarwa, yayi sacrificing cikin wani abu wanda yake mai wahala. Kamar an tambayi Ubangiji, me abu mai wahala, me abu mai sarƙaƙiya, me abin da ba kowa zai iya yi ba? Sai Allah ta'ala ya ce wa ma adraka mal aqaba, ko me ya sanar da kai abin da ake nufi da al aqaba? Sai Allah ta'ala ya ce fakku raqabatin, yanta me, yanta wuya, yanta bawa. A riwayar Bazzi ta al-Imamu Ibn Kathir, fakka raqaba, wato ai shine sai ya yanta wuya, au it'amun, ko kuma ciyarwa, fi yawmin dhi masghaba, a wani ne wanda yake mai tsananin yunwa, mutane suna cikin tsananin yunwa, suna cikin buƙata. Ka fahimci makwabcinka, a'a, abokinka a kasuwa, a'a, abokinka a kaza, a'a, wani, a'a, wance tana buƙatar taimako, yana buƙatar taimako, yana cikin tsananin yunwa, sai ka ɗauki abinci sai ka bashi. Yaumin zi masghaba, wanda yake mai tsananin yunwa. Shi yasa Allah ta'ala ce au at'ama a ita waccan riwaya din, au at'ama, wato fi yaumin zi masghaba, har zuwa abin da Allah ta'ala ya ce yatiman za makaraba, wato ya ciyar da wanda yake maraya makusanci, ko kuma wanda ma ba makusanci ba, au miskinan za mataraba, ko kuma wanda yake talaka, less privilege, mutumin da yake talaka to the extent level, ko kuma wanda yake a mataki na tsakiya, ko ma wanda yake talaka na sama-sama, sai ka ciyar da shi, sai ka bashi gudunmuwa. To Allah ta'ala ya ce kayi wani irin sacrificing, wato kayi wata sadaukarwa wadda take babba. Don haka Allah ta'ala ka taimake mu, ka ba mu ikon ciyar da abinci ga mabukata. Daga ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, mu sani akwai mutane nau'i guda uku wanda ciyarwa wajibi ne a kansu. Mutane na farko ko sinfi na farko su ne jagororin al'umma da kuma shugabanni. Su kam wajibi ne su ciyar da mutane. Me ake nufi da wajibi ne su ciyar da su? Wajibi ne su sama musu hanyoyi, su sama musu ayyuka, su sama musu kasuwanci da abubuwa da yawa wanda za su iya samun abin da za su ci. Su wannan kam wajibi ne a gare su, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato dukkanin ko ku saurara, dukkaninku makiyaya ne, kuma kowane mai kiwo a cikin ku za a tambaye shi kan abin da aka bashi kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jagora, wato wanda yake shugaba ga mutanensa, to za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Babu shakka shugabanni da jagorori da masu fada aji Wanda suke jagorantar al'umma suka ce, "Ku zaɓe mu, za mu sauke haƙƙinku, ku zaɓe mu, za mu kawo muku ci gaba, za mu kawo muku zaman lafiya." Suka kawo kansu, domin ai galibi shugabanni yanzu ke kawo kansu, ko ba zaƙulo su ake yi ba. E, tilka ummatun qad khalat, ko? Yawa, yanzu kam su ke kawo kansu su ce, "We deserve it, mu ne," ko ba haka ba? Muna da all the criteria, muna da requirements, muna da kaza, muna da kaza, zai ta faɗa, suna da su a zaɓe su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambaye su kan me? Kan wanda aka ba su jagorancin su. To kuma ƙa'ida al-maqasid shar'iyya ko maqasid shari'a na musulunci, daga ciki akwai kare rai. To ta ya rai zai karu babu abinci? Ta ya za ka rayu babu me? Ba abinci? Ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya tsara rayuwar ɗan adam, ba zai iya rayuwa ba sai ya ci abinci. Haka aka yi programming ɗinsa. Don haka su wa'innan wajibi ne su tunanin ya za su samar da abinci. Idan kana so ka gane haka, sai kai kiyasi da maganar da Umaru ibn Abdul Aziz, wanda wasu malamai suke cewa shine khamisul khulafa ar-rashidin ala ikhtilafi aqwali ahli ilmi, yake cewa da a ce wato alfadari ko jaki zai yi tuntube a Iraki, ya yi tuntube saboda hanya ba ta da kyau, wallahi na san sai Allah ya tambaye ni me yasa ban gyara masa hanya ba wadda zai taka salin alin ya wuce. Mukalla ba tuntube yayi, ya ce da zai yi sai an tambaye shi. To ina ga kuma da wani cikin mutanensa zai kwana da yunwa? Ka karanta kissar Umar al-Faruq, kissarsa da Aslam, kissa ce mashahuriya, mun santa, malamai suna kawo ta a cikin littafai na tarajum. Mun san abin da ya faru, saboda lokaci ba su mun kawo ba. Almuhimmu, jagorori wajibi ne su wannan. Abu na biyu, mawadata wanda Allah ta'ala ya ba su dukiya, to su masu sani ba an ba su ba ne su kadai. Dukiya idan Allah ta'ala ya ba mutum ba tashi bace shi kadai, dole ne ya biya bukatoci na ‘yan uwa da kaza da kaza da kaza, musamman kuma al'usul wal furu', iyayenka, kakanninka, yayyan iyayenka, kannan iyayenka, su ne al'usul. Haka kuma alfuru, ‘ya'yanka, jikokinka, kaza, abin da ya kasa, wannan wajibi ne ka ciyar da su. Ma damar kana da me? Kana da dukiyar da za ka iya ciyar da su ɗin, ko baka takura ba. Ba alfarma kai musu ba, haƙƙi ne ka yi me? Ka ciyar da su, wajibi ne idan har Allah ta'ala ya baka wannan dama. Saboda in kana so ka gane haka, sai ka kalli aya da take cikin Suratul Baqara da Allah ta'ala yake lissafo sifat ko kuma articles ko attributes of iman, wato rukunnan imani. Sai Allah ta'ala ya ce juyar da fuska, fuskantar gabas kawai, ka biya kuɗi fi kana Makka ka je umara, wata ɗaya wata biyu kana umara, wata ɗaya wata biyu kana umara, a'a, duk Ramadana sai ka je umara. Amma kanan baba da kanan mama da yar baba da yan mama suna cikin yunwa, aikin banza kake yi, aikin banza kake yi. Allah cewa ya laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Aikin da'a ba shine kawai ba a restricting ɗinsa ba, ba restriction, ko kuma ya kasance ana tunanin abin da ake nufi da aikin da'a kawai shine ka kalli gabas ko ku juyar da fuskokinku gabas ku yi sallah, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ba shine ba. Walakin albirra, in kana son ka san me ake nufi da albir, wanda wasu malamai sun fassara shi da imani, wasu sun fassara shi da kaza, wasu sun fassara da kaza, shine man amana billahi wa kaza wa kaza wa kaza, wa'innan abubuwa da Allah ya lissafo. A can sai Allah ta'ala yake cewa wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya akan yana santa, zawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabil, sannan kuma wa fir riqabi. Gashi nan, wato ka ciyar da dukiya din wajen wa'innan ayyuka. Dan haka malamai suke cewa da a ce duk bayan wata 2, duk shekara sai ka je umara, me zai hana wata umara din in ta zo ka dan ware wannan miliyan 2 ko miliyan 3 da zaka kashe in ka je umara? Wani ma sai ya kashe miliyan 5, ko ba haka ba? Domin umara dan ai tana da me? Tana da darakat ko tana da darajat. E, kowa da irin abin da zai iya, kowa da position din shi. To miliyan 5 da za ka kashe a umara, ka zo ka ce da Allah dukkanin ƙannan mahaifina maza da mata, yayyan mahaifiyata maza da mata, maƙwabtanmu maza da mata, a'a, duka a ɗan rubuta masu, a ɗan yi maka list ko na mutum 100, ka raba masu wannan 5 million ɗin. Da Allah ba za su samu sauƙin rayuwa ba? To amma kawai fi kana umara, fi kana umara.
Wani kuma in ya je umara kullum yana hamad ɗaukan hoto, yanzu dai muna wuri kaza, yanzu muna nan Ka'aba, a'a yanzu habba malam, wa ya tambaye ka? Wa ya saka? Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar lahu mu'aqibatun wa asirru qawlakum aw jaharu bihi. To ka ɗan yi wannan sacrificing ɗin yafi sama da yawan umara da zaka yi ta tafiya. Kashi na uku cikin mutanen da ya zama wajibi su ciyar da mutane, amma su ma su yi gwargwadon ƙarfinsu, kar mutum ya ce to ai ni talaka ne, don haka abin da nake samu iyali na suna laƙume shi, don haka ba zan iya ciyar da kowa ba. To ƙa'ida ta rayuwa shine duk ranar da ka ce sai ka ji baka da wata buƙata sannan zaka taimaka ma wani, har abada ba za ka taimaka ma kowa ba. Wannan ƙa'ida ce, wannan tajriba ce, fikira ce, experience ne na rayuwa. Mujarrab, ba za ka taɓa taimaka ma kowa ba. Amma lokacin da kai ma kake ta faɗi tashe kana kaza kana kaza, to ka iya daurewa ka ba wani wani abu. Aƙalla wabda bi man ta'ul, aƙalla iyaye kaza kaza, in ma baka iya ba wani na waje, in ma baka iya ba makwabci ko baka iya ba wani, baka iya ba wani ba, ka san wani yana jan haushin malamin masallacin sai ce kai imaman nan ina, ya ce ladanan nan kai, ba sai ka ba su ba, ka riƙe kayanka ka ba mama da baba da ƙannan baba da ƙan kawai ƴan uwanka, in kana ganin baka iya ba wa'annan. Wani kuma yana jin haushin makwabcin shi bai iya bashi, ko makwabcin shi yana da buƙata kuma yana da haƙƙi, amma wallahi ba zai bashi ba. To shi ma riƙe kayanka ka ba wa'incan ƙannan mahaifi duka dai ƴan uwanka aƙalla kai masu. Ai za a rage me? Za a rage raɗaɗi, za a rage zafin talauci da kunci da mutane suke ciki. To wa'innan su ma kowa wajibi ne yayi. Da ni da kai za mu yi abin da za mu iya, saboda me? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa fattaqullaha me ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron Allah, ku kare kanku daga wuta ko da ta hanyar bayar da sadakan me rabin dabino. Hadisin yana da tsawo, yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama babu wani mutum ɗaya daga cikin ku face illa la yukallimuhu Allahu bighairi hijabin, face sai Allah ya mashi magana, yayi magana da shi ba tarjuman, ba wanda zai interpreting na abin da yake faɗa. Sai mutum ya duba gabansa, afwan, sai mutum ya duba gabansa ya ga wuta, ya duba hagunsa ya ga wuta, ya duba bayansa ya ga wuta, ko ina wutar jahannama za ka gani ta zagaye ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ji tsoron Allah, ku kare kanku daga wannan yanayin ko da ta hanyar bayar da sadakar rabin dabino ne. Ashe ba magana ka ce kai talaka ne, shi talaka baya sadaka. Akwai talakan da wallahi in ka tambaye sau nawa ka taɓa yin sadaka zai ce to kai, ko ba gane ba. Akwai irin wayannan mutanen in dai shi zai gaya maka ranar da ya sadaka, to wallahi sai ya tsaya ya yi research, sai ya ba kwakwalwar shi aiki. Ba haka ake so ba ya kai bawan Allah, kai so kake kullum ka zama haka hannunka sai dai ka miƙa. Ayyadu sufla khairun min yadil ulya, ayyadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun da ke bayarwa shi wanda ake bawa, kai ma tunda ana baka kai ma ka bayar mana. Tunda kai ma wani ya taimaka ma kai ma ka taimaka. Wani makwabcinka, wani dan uwanka ya turo da kaza, sai ka ce wani makwabcina ne ga mudu 2, wane kaza ga 1000, wane ga 500. Kai ma ka yi haka nan sai ka samu albarka, ka samu lada. Saboda ka'ida idan kana so Allah ya taimake ka, kai ma ka me? Kai ma ka taimaki wani. Haka ake buƙata. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yana cikin ijtihadi kan tafarkin Allah, ciyar da mutane da taimaka musu da tallafa musu. To kai kuma Allah zai ɗora ka kan hanyar da zaka zama multimillionaire, zaka zama multibillionaire. Ba su ne matsalar ka ba, to zaka samu idan kai ma kana me? Idan kai ma kana bayarwa. Abu na ƙarshe, kar mu manta da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah yana da mala'iku guda biyu. A kowace rana ta duniya sai sun shelanta wata magana, suna addu'a cewa ya Allah, duk wanda ke ciyarwa ka bashi madadi mafi alkhairi na abin da ya ciyar. Ya Allah, duk wanda yake mai hannun ‘yan dambe ƙanƙamo koyaushe hannunsa a haka, to ya Allah ta'ala ka ɗora masa asara. To amma fa bai gane ba, sai a ɗora mashi matar shi ta rashin lafiya, ko ɗansa ya ta rashin lafiya, ko motarsa ta bashi matsala, ko ba gane ba, ko wutar gidan shi yau ta lalace, ko firij ɗin shi, abubuwa dai daban-daban, amma bai gane ba, saboda shi Ubangiji yana da hanyoyi da yawa da zai kama bayinsa idan ya so.
Amma bai gane cewa jarraba shi ake ba, sai ya ga bai iya bayar da sadakar 5,000 ga ɗan uwansa ko ƙanan mahaifinsa. Amma nan take sai ya ɗora ma matarsa rashin lafiya, sai ya je ya kashe 200,000. Ko ba gane ba? Gobe ɗansa ya fara shi ma 300,000. Haka to ana minusin ne na abin da kake ciyarwa. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ciyar da abin da za mu iya ciyarwa, musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ta'ala zai karɓa daga gare mu, kuma za mu ga sakamako, kuma mu yi ƙoƙarin tsarkake niyya. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu ikon ciyar da abinci da kuma taimakawa mabukata a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Ubangiji ta'ala, ka sa muna cikin yantattun bayi. Ibadallah, inna Allah Tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsihi wa thanna bil mala'ikati musabbihati bi qudusihi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, fa qala azza min qa'ilin subhanahu: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.